A cikin wannan bidiyo za ku ga yadda jami'an tsaron Najeriya suka ci nasarar damƙe wasu gungu na 'yan garkuwa waɗanda dukkansu Yarbawa ne da Inyamurai. Babban abin mamakin shine a cikin 'yan garkuwar an kama wasu manya-manya kuma jigajigai na 'yan kudu ɗin. Za ku yi mamaki sosai da sosai. Wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga dattawan Arewa har da shi kansa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka ƙungiyar Miyetti Allah, ga damar ku ta samu, lokaci yayi da za ku ɗauki fansa akan maƙiyan. Sai dai kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ɗan shakata da wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau na kawo muku tallar channel mai suna Usnatul Hassana. Wannan channel da kuke gani, channel ce wadda ta danganci wa'azuka da karatun Alkur'ani mai girma. Insha Allahu kuma zan ajiye muku link ɗinta, za ku same ta a wajen comment insha Allahu. Muna roƙo da masoya da su yi ƙoƙari su je su yi wannan channel ɗin subscribe.
Kar ku manta ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai kuma ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu.
Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan tonuwar asirin Yarbawa da Ibo daga cikin mazauna kudancin Najeriya waɗanda suke tuhumar 'yan Arewa Fula Hausa Fulani da cewa su ne kidnappers, su suke yin garkuwa, su suke wa matansu fyaɗe a kudu ɗin. A inda mun yi halƙoƙi da dama a baya muna masu faɗakar da gwamnati akan makircin waɗancan mutane, inda muka bayyana cewa yaudara ce zallatta, babu wani maganar cewa Fulani ne suke musu waccan aika-aika. Muka tabbatar da cewa mutanensu ne suke musu kwanton ɓauna, suke cutar da su. Kowa ya riga ya ga abubuwan da suka faru a baya da kisan gilla da zalunci da suke zuwa suna samun Fulani suna yi musu a gonaki, duk dan fakewarsu da cewa Fulanin su ne kidnappers, su ne masu yin ainihin a laifin fyaɗe. Wanda na gaya muku cewa tun a baya abubuwan da suka faru suke faruwa a arewacin Najeriya na garkuwa da abubuwa da yawa na fashi da makami wanda aka wayar da kan Fulani suke yi a nan arewa, wata propaganda ce, wani mugun kulli ne daga makiya arewacin Najeriya. Su suka wayarwa da waɗannan Fulani kai kuma suke ba su makamai, wanda ɗan arewa kwata-kwata bai san wannan ba. Tun asali, tun kafuwar Najeriya muna jin labarin kidnapping ne a kudancin Najeriya, ba arewa ba. Ya aka yi kidnapping ya zo arewa? Kamar yadda na sha faɗa a baya cewa muna tuhumar cewa Fulani da suka waye da kisan kai da fashi da makami da fyaɗe da kidnapping, wato garkuwa a arewacin Najeriya, abu ne wanda shiri ne na makiya arewa. To tun da ya tabbata cewa a kudancin Najeriya ne kidnapping ya shahara tun farko, kenan tushen kidnapping yana kudu, ba wai a arewa ba. Muna faɗa, muna ƙara faɗi, muna tuhumar maƙiyanmu da cewa su suke bawa dukkan wasu kidnappers makamai, ko dai da nufin su samu kuɗi a wani lokacin, ko kuma da nufin su ɓatawa 'yan arewa suna a wani lokacin. To yanzu katsahan ana cikin irin wannan yanayi wanda suke kora Fulani, musamman Ibo suke kora Fulani, haka ƙabilar Yarbawa, suna kashe su ba ji ba gani, kisa na zalunci, suna ƙone musu gidaje da ainihin ƙwace musu gonaki, suna musu ƙazafi cewa su ne kidnappers, su ne kaza, su ne kaza. Sai gashi Allah Ubangiji ya tona asirin waɗannan mutane. An kama ƙabilu 'yan kudu dumu-dumu da laifin kidnapping. Kun san su aka kama? Na ɗaya, an kama sarki na gargajiya, sarkin gargajiya daga cikin sarakunan gargajiya na kudu da sa hannu wajen ɗaukar nauyin wannan kidnapping, ba su motoci, ba su kuɗaɗe, makamai. Sannan kuma again an kama fasto dumu-dumu, kamar yadda a cikin wannan bidiyo da jami'an tsaro suka ainihin zanta da su, suka ainihin wato ko bayyana su ga mutane, sun bayyana cewa akwai sarkin gargajiya a cikin barayin, akwai kuma fasto, wanda har fasto ɗin za ku ga yana sumsum da kai, baya so a gane shi. A shi ɗan sandan da ke magana da su ya tursasa masa da ya ɗago kansa a ga fuskarsa, kowa ya san da shi domin a gane shi. Bari mu sa muku bidiyon ku kalla domin ku kasance a bisa hujja.
In Awara, and is the one that gave out Lexus car RX 300 to the kidnap gang.
That is how he usually do. He will loan out vehicle, he will give out vehicles to them. When those ones go out and they operate, after they finish operation, they will come and give him the booty of the operation. But in this particular case, he got disappointed because we were able to get him. Of course, we had intelligence on him for some time, but we are trying to trail him to really get the right time that we are going to get him with the evidence, and here he is. Also, there is Ebenezer. Ebenezer, where are you? That's Ebenezer. He's one of those key members of the gang. And the pastor, which one is one of the pastor? Pastor, don't show your face.
To alhamdulillah, asiri ya tonu, gashi kowa ya gani, an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Ina mayaudara daga cikin maƙiyanmu masu cewa 'yan kudu su ne, Fulani su ne kidnappers, su ne suke yin kaza, suke yin kaza. Me za ku ce game da waɗannan mutanen? Dama na sha faɗa, lokaci ne Allah ya kawo mu abin da nake faɗi kuka gani. Cewar dukkan abin da yake faruwa a kudu na kidnapping, fashi da makami, 'yan kudun su suke. Ko da za a samu misali akwai 'yan fashi 'yan arewa da suka je kudu, za mu iya cewa 98 cikin 100 gaba ɗaya 'yan kudu ne, biyu ne daga ciki da suka je suka haɗe da 'yan kudu ɗin. Kamar yadda muke cewa, ko da nan ka zo arewacin Najeriya, tun kafin a wayarwa da Fulani kai a jefa su a wannan masifa, zai wuya a yi fashi da makami ka samu wanda ba ƙabila ba ne. Zai wuya a yi wani aiki na aika-aika irin na fashi da makami da sauransu, sawa'un wanda ake akan hanya ne ko wanda ake zuwa bankuna ne ko gidajen mutane, mafi yawa zaka samu inyamurai ne. Kullum yayatawa suke yan arewa su suke kidnapping, ba za su lamunta ba, za su lamunta ba. Duk fa waɗannan abubuwan da suke faɗa, shi kansa shugaban ƙasa da ya ja baki ya shiru ya ƙi ɗaukar matakin da ya dace, shi ma fa bai tsira ba. Gani suke kamar duk abin da yake wakana da sa hannunsa ake. Wata yaudara ce aka shirya, domin shi ba Fulatani ne, kuma an yaudari Fulani, an koya musu ayyukan ta'addanci a arewa ba a kudu ba, kuma ana cewa wai hatta a kudun su suke yi. To kamata ya shugaban ƙasa kafin ya bar kujerar mulki ya ƙoƙari ya yaƙi wa'ancan mutanen. Wallahi su ne maƙiyansa, su ne maƙiyan Najeriya. Saboda haka muna kira da babbar murya ga gwamnati da cewa 'yan arewa adalci. Ba za mu lamunci zub da jinin jinanen 'yan uwanmu a kudu ba, ba kuma za mu lamunci yi mana kasafin cewa mutanenmu su ne barayi, mutanenmu su ne masu garkuwa, mutanenmu su ne masu kaza ba. Matuƙar an kama wani ƙabila, Bayarabe ne ko Ibo ne, an kama shi da hannu dumu-dumu a cikin irin wannan mugun aiki, wajibi ne gwamnati ta fito ta ɗau matakin da ya dace a kansu. Kuma abin ƙalubale ne mai girma ga 'yan arewa. Ina dattawan arewa suke? Ina Miyetti Allah? Wajibi ne ku fito ku yi magana akan wannan abu. Wajibi ne ku fito ku yi magana, ku bayyana cewa lalle lalle ne an gano su waye suke kidnapping a kudu, ba 'yan arewa ba ne ba. Ga sunan fastoci da sarakunan gargajiya, wani mataki gwamnati za ta ɗauka a kansu? Ku fito ku bayyana Allah wadanku da abin da waɗannan fastoci suka yi, domin duk abin da suke na ta'addanci ko ake jinginawa. Wajibi ne ku fito ku yi magana, kuma gwamnati in dan Allah take, lokaci yayi da ya kamata ta ɗau mataki akan waɗancan azzalumai da suke kashe mana mutane da sunan cewa su suke musu kidnapping. Saboda haka muna kira, Allah Ubangiji ya sa kiran mu ya kai zuwa ga inda muke isa muke kira. Allah ya mana maganin wannan fitina. Kamar yadda muka bayyana a farko cewa wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga dattawan Arewa, buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga ƙungiyar Miyetti Allah. To wajibi ne ga dukkan musulmi mai kishin Arewa, mai son ya ga an kawo gyara kuma mun ci nasara akan abokan gabanmu, ya yi share ɗin wannan bidiyon zuwa ga groups na WhatsApp, ka tuttura 'yan uwa da abokan arziki. Haka shafukan sada zumunta, yana da kyau ka yaɗa wannan link ɗin domin alkhairi ya babbazu har ta kai ga saƙon ya kai ga waɗanda ya kamata su ji. Domin kuskuren da muka samu shine mu 'yan arewa so da yawa idan abu ya taso mana ba ma iya ɗaukar abin da muhimmanci. Daga ma mun fara magana ɗaya biyu sai ka ga mun watsar, amma inda 'yan kudu ne suka kama 'yan arewa da manyansu, musamman a ce an kama sarkin gargajiya ko malamin addini a ciki, to sun dinga yada abin kenan. Babu wani channel, babu wata tasha, ba wani shafi face sai ka samu suna ta yayata maganar. Amma mu 'yan arewa sai ka ji mun yi shiru. To a nan ne fa aka kai mu aka baro mu. A ƙarshe, Alfurqan Huda TV na miƙo muku ɗimbin godiya da kuke ba da lokacinku wajen kallon wannan tasha.
Amma kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko ga wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa.